Kamfaninsa da yaransa, wato abokan sana'arsa waɗanda suke damfararsa. Sannan ma uwa uba da matsalar Maryam, wadda ta ƙi aminta da shi, ta ƙi haƙura da laifin da ya mata, duk da cewa ya fito ya bata haƙuri da yawa. So da yawa ya fito ya bata haƙuri, kuma ya gaya mata ainihin dalilin da yasa ya aikata wannan al'amari. A yanzu Allah ya taimaki Al'amin Mai Nasara, domin kuwa an kawo shi gurin likita, wato Dr. Asiya, domin ta duba lafiyarsa. Kuma tun a asibiti ya fahimci cewa Dr. Asiya fa mace ce wadda ta kasance tana da kula da kuma irin tarerayen mutane, kamar da yadda ta tareraye shi ta kula da shi, abinda ya kasa samu daga gurin Maryam. Kuma wannan kula ita kaɗai yake buƙata a duniya, domin kuwa ya rasa tsohuwar matarsa wadda ya tsare a mota da sauran mutane kamar irin su 'ya'yansa da sauran da iyayensa da sauransu, waɗanda za su ba shi irin wannan kula domin ta yaye masa dukkanin bakin ciki. Duk ya rasa su, saura Maryam. Ita kuma Maryam ta kasa fahimtarsa, ta kasa yadda da shi, ta kasa aminta da shi. Sai dai kuma a inda gizo ke saƙa, bayan Dr. Asiya ta shigo rayuwar Al'amin, shi ma Al'amin ɗin ya shiga zuciyar Dr. Asiya. Nan ne kuma Maryam za ta nuna cewa fa babu wanda take so a duniya sama da Al'amin Mai Nasaran, duk da ta bayyana masa cewa fa a yanzu babu sansa ko kaɗan a cikin zuciyarta, domin Al'amin talaka take so, ba Al'amin hamshakin mai kuɗi. A yanzu bayan abubuwan da suka faru, sannan kuma mamar Maryam ɗin ta bayyana mata cewa in dai har Al'amin ya rasu ko kuma ta rasa Al'amin, to tabbas ita ma za ta rasa ta. Wannan magana da kuma mamanta ta kasance a yanzu tana fushi da ita saboda abin da ta aikata wa mijin nata. Wannan magana da sauransu ya sa Maryam ɗin ta ji yanzu a duniya babu wanda take so sai Alhaji Al'amin Mai Nasara. Sai dai kuma a lokacin ta makara, domin Dr. Asiya ta riga ta mamaye zuciyarsa. To me zai faru bayan hakan ta kasance? Sannan kuma a gefe ɗaya ga Jamila, wato tsohuwar matarsa, tsohuwar budurwarsa. Ma'ana dai a gefe ɗaya ga Jamila, tsohuwar budurwarsa, wadda ta kasance a da tana son shi, sai dai kuma ta ga kuɗi ta juya masa baya. A yanzu fa ta kasance babu wanda ta tsana kamar sa saboda bai aure ta ba. Sannan bayan bai aure ta ba, bai tsaya iya nan ba, sai da ya aure ƙawarta. Bayan haka ma Al'amin ɗin bai tsaya iya nan ba, sai da ta dalilinsa ta aure direban nasa. Saboda haka a yanzu babu wanda ta tsana kamar Al'amin Mai Nasara. Kuma sannan an yi mata alƙawarin za a bata maƙudan kuɗaɗe har naira miliyan 300 domin ta ga bayansa. A yanzu fa Al'amin yana cikin cakwakiya mai zafi. Shin me zai faru bayan Al'amin Mai Nasara ya kamu da matuƙar so da ƙauna ga Dr. Asiya? Ma'ana dai ya kamu da son Dr. Asiya matuƙar so. Sannan kuma a lokacin Maryam ta dawo gare shi, ta nuna cewa babu wanda take so a duniya in ba shi ba. Duka dai a daidai lokacin da Jamila take ƙoƙarin ganin bayansa a matsayinta na wadda ta san shi, ta san waɗanda yake mu'amala da su. Duka dai me zai faru a wannan lokacin da ma'aikatansa a kamfani duka suka juya masa baya, suna neman ta hanyar da za su ga bayansa domin su ci bilis na sadar da suka yi a wannan kamfani? Shin me zai faru a wannan kuntataccen lokaci ga Al'amin Mai Nasara? Dukkanin abubuwan da suke faruwa duka saboda Al'amin Mai Nasara ne, ko kuma ce duk abubuwan da suke faruwa a kansa ne? Ya kamata ku bayyana mana ra'ayinku a comment section. Me zai faru a wannan lokaci na jarabawar, ko kuma ce babbar jarabawar da Allah ya yi wa Alhaji Al'amin Mai Nasara? Kar ku manta da taɓa subscribe, like da ƙararrawa a wannan tasha. Kamfaninsa da yaransa, wato abokan sana'arsa waɗanda suke damfararsa. Sannan ma uwa uba da matsalar Maryam, wadda ta ƙi aminta da shi, ta ƙi haƙura da laifin da ya mata, duk da cewa ya fito ya bata haƙuri da yawa. So da yawa ya fito ya bata haƙuri, kuma ya gaya mata ainihin dalilin da yasa ya aikata wannan al'amari. A yanzu Allah ya taimaki Al'amin Mai Nasara, domin kuwa an kawo shi gurin likita, wato Dr. Asiya, domin ta duba lafiyarsa. Kuma tun a asibiti ya fahimci cewa Dr. Asiya fa mace ce wadda ta kasance tana da kula da kuma irin tarerayen mutane, kamar da yadda ta tareraye shi ta kula da shi, abinda ya kasa samu daga gurin Maryam. Kuma wannan kula ita kaɗai yake buƙata a duniya, domin kuwa ya rasa tsohuwar matarsa wadda ya tsare a mota da sauran mutane kamar irin su 'ya'yansa da sauran da iyayensa da sauransu, waɗanda za su ba shi irin wannan kula domin ta yaye masa dukkanin bakin ciki. Duk ya rasa su, saura Maryam. Ita kuma Maryam ta kasa fahimtarsa, ta kasa yadda da shi, ta kasa aminta da shi.
Sai dai kuma a inda gizo ke saƙan, bayan Dr. Asiya ta shigo rayuwar Al'amin, shi ma Al'amin ɗin ya shiga zuciyar Dr. Asiyan. Nan ne kuma Maryam za ta nuna cewa fa babu wanda take so a duniya sama da Al'amin Mai Nasaran, duk da ta bayyana masa cewa fa a yanzu babu sansa ko kaɗan a cikin zuciyarta, domin Al'amin talaka take so, ba Al'amin hamshakin mai kuɗi. A yanzu bayan abubuwan da suka faru, sannan kuma mamar Maryam ɗin ta bayyana mata cewa in dai har Al'amin ya rasu ko kuma ta rasa Al'amin, to tabbas ita ma za ta rasa ta. Wannan magana da kuma mamanta ta kasance a yanzu tana fushi da ita saboda abin da ta aikata wa mijin nata. Wannan magana da sauransu ya sa Maryam ɗin ta ji yanzu a duniya babu wanda take so sai Alhaji Al'amin Mai Nasara. Sai dai kuma a lokacin ta makara, domin Dr. Asiya ta riga ta mamaye zuciyarsa. To me zai faru bayan hakan ta kasance? Sannan kuma a gefe ɗaya ga Jamila, wato tsohuwar matarsa, tsohuwar budurwarsa. Ma'ana dai a gefe ɗaya ga Jamila, tsohuwar budurwarsa, wadda ta kasance a da tana son shi, sai dai kuma ta ga kuɗi ta juya masa baya. A yanzu fa ta kasance babu wanda ta tsana kamar sa saboda bai aure ta ba. Sannan bayan bai aure ta ba, bai tsaya iya nan ba, sai da ya aure ƙawarta. Bayan haka ma Al'amin ɗin bai tsaya iya nan ba, sai da ta dalilinsa ta aure direban nasa. Saboda haka a yanzu babu wanda ta tsana kamar Al'amin Mai Nasara. Kuma sannan an yi mata alƙawarin za a bata maƙudan kuɗaɗe har naira miliyan 300 domin ta ga bayansa. A yanzu fa Al'amin yana cikin cakwakiya mai zafi. Shin me zai faru bayan Al'amin Mai Nasara ya kamu da matuƙar so da ƙauna ga Dr. Asiya? Ma'ana dai ya kamu da son Dr. Asiya matuƙar so. Sannan kuma a lokacin Maryam ta dawo gare shi, ta nuna cewa babu wanda take so a duniya in ba shi ba. Duka dai a daidai lokacin da Jamila take ƙoƙarin ganin bayansa a matsayinta na wadda ta san shi, ta san waɗanda yake mu'amala da su. Duka dai me zai faru a wannan lokacin da ma'aikatansa a kamfani duka suka juya masa baya, suna neman ta hanyar da za su ga bayansa domin su ci bilis na sadar da suka yi a wannan kamfani? Shin me zai faru a wannan kuntataccen lokaci ga Al'amin Mai Nasara? Dukkanin abubuwan da suke faruwa duka saboda Al'amin Mai Nasara ne, ko kuma ce duk abubuwan da suke faruwa a kansa ne. Ya kamata ku bayyana mana ra'ayinku a comment section. Me zai faru a wannan lokaci na jarabawar, ko kuma ce babbar jarabawar da Allah ya yi wa Alhaji Al'amin Mai Nasara? Kar ku manta da taɓa subscribe, like da ƙararrawa a wannan tasha. Kamfaninsa da yaransa, wato abokan sana'arsa waɗanda suke damfararsa. Sannan ma uwa uba da matsalar Maryam, wadda ta ƙi aminta da shi, ta ƙi haƙura da laifin da ya mata, duk da cewa ya fito ya bata haƙuri da yawa. So da yawa ya fito ya bata haƙuri, kuma ya gaya mata ainihin dalilin da yasa ya aikata wannan al'amari. A yanzu Allah ya taimaki Al'amin Mai Nasara, domin kuwa an kawo shi gurin likita, wato Dr. Asiya, domin ta duba lafiyarsa. Kuma tun a asibiti ya fahimci cewa Dr. Asiya fa mace ce wadda ta kasance tana da kula da kuma irin tarerayen mutane, kamar da yadda ta tareraye shi ta kula da shi, abinda ya kasa samu daga gurin Maryam. Kuma wannan kula ita kaɗai yake buƙata a duniya, domin kuwa ya rasa tsohuwar matarsa wadda ya tsare a mota da sauran mutane kamar irin su 'ya'yansa da sauran da iyayensa da sauransu, waɗanda za su ba shi irin wannan kula domin ta yaye masa dukkanin baƙin ciki. Duk ya rasa su, saura Maryam. Ita kuma Maryam ta kasa fahimtarsa, ta kasa yadda da shi, ta kasa aminta da shi. Sai dai kuma a inda gizo ke saƙan, bayan Dr. Asiya ta shigo rayuwar Al'amin, shi ma Al'amin ɗin ya shiga zuciyar Dr. Asiyan. Nan ne kuma Maryam za ta nuna cewa fa babu wanda take so a duniya sama da Al'amin Mai Nasaran, duk da ta bayyana masa cewa fa a yanzu babu sansa ko kaɗan a cikin zuciyarta, domin Al'amin talaka take so, ba Al'amin hamshakin mai kuɗi. A yanzu bayan abubuwan da suka faru, sannan kuma mamar Maryam ɗin ta bayyana mata cewa in dai har Al'amin ya rasu ko kuma ta rasa Al'amin, to tabbas ita ma za ta rasa ta. Wannan magana da kuma mamanta ta kasance a yanzu tana fushi da ita saboda abin da ta aikata wa mijin nata. Wannan magana da sauransu ya sa Maryam ɗin ta ji yanzu a duniya babu wanda take so sai Alhaji Al'amin Mai Nasara. Sai dai kuma a lokacin ta makara, domin Dr. Asiya ta riga ta mamaye zuciyarsa. To me zai faru bayan hakan ta kasance? Sannan kuma a gefe ɗaya ga Jamila, wato tsohuwar matarsa, tsohuwar budurwarsa. Ma'ana dai a gefe ɗaya ga Jamila, tsohuwar budurwarsa, wadda ta kasance a da tana son shi, sai dai kuma ta ga kuɗi ta juya masa baya. A yanzu fa ta kasance babu wanda ta tsana kamar sa saboda bai aure ta ba. Sannan bayan bai aure ta ba, bai tsaya.